Yaj'al lakum furqanan. Haka Allah ya ce, furqan zaman lafiya, furqan arziki, furqan kwanciyar hankali, furqan ilimi, furqan ya'ya, furqan shugabanci na kware, furqan biyayya, furqan nutsuwa. Malam Muhammad al-Amin Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce abubuwa da dama sun shiga ƙarƙashin furqan ɗin nan. Ina fatan an fahimta. Saboda haka wato rashin tsoron Allah shi yake kawo waɗannan abubuwan. Da mun ji tsoron Allah gaba ɗaya, da mu talakawan da shugabannin, kowa yanzu in ya buɗe baki, da ke shugabanni su suka fi sauƙin zagi da daɗi, wato bi ma'ana an fi son a zage su fiye da talakawa. Amma mu ma talakawan ya kamata a zage mu. A Najeriya ne fa ake samun mutanen da suke yin kuɗi da jinin ɗan adam, rai suke zuwa su kashe, ɓangarori na jikin mutum suke sayarwa. A Najeriya ne muke da matsafa da ake jin duk duniya ba matsafa irin wannan. A Najeriya muke da 'yan rafa ido. Najeriya ce ya zamo muna da shugabanni masu satar kuɗin gwamnati, wani ba shi ba jikokinsa ma ba za su yi talauci ba, amma gobe ma in ya ga 100,000 ma sata zai. A Najeriya ce muke da malaman daga gaskiya ba za su iya faɗi ba, sai su dinga kaucewa, suna ganin in sun kauce ba za su rayu ba. Kuma in abin duniya ne, malamai ne za ka samu malami ɗaya na da gida 10, wani na da gida sama da 40. Na ga mai filin miliyan 100 malami ne. Ta ina ya samu wannan kuɗin? Baya aikin fari, baya na baki, sai in ka je daga hannu yana maka addu'a, aikin kenan, ta nan ya samu kuɗin. Haka ake. Annabi kuɗi nawa ya tara? Nawa annabi ya tara kafin ya bar duniya? To waɗannan abubuwan gabaki ɗaya mu gyara, mu ƙaunaci talakawa, mu ƙaunaci junanmu, masu yi su fitar, mu gane cewar akwai gobe. In ka mallaki duniyan nan da abin da yake cikinta, daga ka bar duniya da sakan, to wannan abin bai sauran amfani a gare ka in dai ba aikin Allah ka yi da shi ba. To mu yarda da wannan, mu kuma mu jajirce mu nemi na abin nan na Allah da kanmu, kamar yadda ya fito cikin karantarwar mu. Idan mun yi wannan, to Allah zai gyara mana shugabannin ma. Za mu ji tsoron Allah, mu dunkule, mu zamo tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. In ma zaɓen da aka kawo aka ɗora mana demokuraɗiyya ɗin ta banza da wofi, ta zalunci, ta cutar mutane da ake yi, ta ƙarya da ake danna mutane, ana ɗora musu shugabancin da ba shi suka zaɓa ba, wannan ɗin inda za mu dunkule gaba ɗaya mu yunƙuro mu ce ba ma so, Allah zai ba mu nasara. Rana ɗaya za mu kada shi. Da musulmin Najeriya za su fito, wannan magana za a ɗauka hatsari ce, amma ina kiran musulmin Najeriya su fito gaba ɗaya mu dunkule mu ce mutum ɗaya muke so mu tsayar, mu ga waye ya isa. Musulmin kudu da na arewa, na tsakiya da na gefe, da na gabar da na yamma da na ko'ina, mu haɗu mu zaɓi mutum ɗaya mu ce shi muke so mu tsayar. Wanda duk ya ƙi, mu ce mun ƙi, mu fito gaba ɗaya a taka mu ko a kashe mu. Shi wanda ya kashe mu ya yi mulkin kansa. Zai yiwu za mu karɓi kayanmu da kanmu, kuma za mu tabbatar da shari'ar musulunci. Allah ya mana dace. Salamu alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam. Allah ya ba mu ikon yin haka. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Shin malam, ya halatta a baiwa wanda ba musulmi Qur'ani mai fassarar Turanci don ya duba abin da ke ciki?
Mahallin khilafin wa niza'in bainal fuqaha wal ulama. Wannan mas'ala ce ta saɓani da jayayya mai ƙarfi tsakanin malamai. Malaman Malikiya suna ganin bai dace a baiwa kafiri wato littafi wanda yake littafin Allah ba, ko da translate zuwa abin nan mai fassara ne, suna ganin bai kamata wa translated one ko transliteration wanda an rubuta da ƙur'anin ne, an rubuta da harshen Turanci ko da baƙin Turanci aka rubuta, sannan kuma a fassara shi da Turancin. Malamai sun ce bai kamata ba, tunda dai yadda harafin yake haka za a karanta. Wasu suka ce a'a, ba haka za a karanta ba, yana da bambanci, za su iya ɗauka don su wa'aztu. Doguwar jayayya aka yi. Wannan kuma ya biyo bayan yadda waɗanda ba musulmi ba suke sanya Bible a kowane hotel. Duk hotel ɗin da ka je, in dai babban hotel ne, gefen gadonka sai ka ga Bible. In dare ya yi ka gaza bacci, kana so ka yi nazari, sai ka ɗau Bible. To yanzu kuma sun gane, saboda sun san suna da intanet, suna da website masu yawan gaske, ko ina an aje muku kwamfuta, in ka taya ka gaji sai ka ɗauko kwamfuta, wato sai ka buɗe website, sai ka ci gaba da karatun Bible ko ka karanta ra'ayoyi irin na mutanen Yahudawa ko Kiristoci ko abin nan waɗanda ba mutanen Allah ba. To sai malamai suka ce a iya sawa. To in ba a sa Alƙur'ani ba, yanzu ana sawa kwamfuta. To sai mafi yawan malamai Suka ce to wato wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamako mummuna a yi sakamako irinsa. Tunda sun fassara Bible sun sa a cikin hotel hotel, to kuma ku fassara Alkur'ani ku sanya a ciki. Sai wasu sai aka rabu biyu, wasu ka ce ya halatta, wasu ka ce bai halatta ba. Amma an ku duba Mukhtasar Khalil, ba ma wai a fassara a sa a hotel ba, garin kafirai ma shi bai da ɗauki littafin shari'a a tafi da shi ba, ba ma Alƙur'ani ba, littafin shari'a kawai. Mai Mukhtasar Khalil bai da aje da shi ba. To amma malamai suka ce wannan magana ta marjuha ce, in ba a je da shi ba ya za su karantu? An samu wanda ya ɗauki Alƙur'ani yana karanta fassarar Turanci, ya zo yadda ake cewa marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Su malami ne na science, wato abin da yake karanta kawai abin da ya shafi ruwa da halittar cikin ruwa tun da yake shekara wajen 70, amma bai taɓa fahimtar wato abin da yake cikin ruwan ba sai da ya karanta Alkur'ani. Kuma nan take musulunci, yana Masar yanzu haka, farfesa ne. Da wannan malamai suka ce ya halatta a iya addu'a. To in an je makabarta kuma addu'a ake, addu'ar assalamu alaikum ahli diyar qaumin min almu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun antum lana salafun wa nahnu lakum fard. Wannan addu'a da ake karanta kenan an je makabarta. Wato ba roƙon kabari ake ba. Wanda dai je kabari yana cewa Allah ka taimake ni dan wani, ko ka taimake ni dan mai kabarin nan, ko ya ɗebi ƙasar kabarin ya yi tsaraka da ita, ko ya ɗauki ƙasar kabarin ya goga a jiki, ko ya je yana gogo a jikin kabarin yana addu'a, wannan gaba ɗaya shirka ce. Ina a gurin malaman suna gaba ki ɗaya. Ku duba a cikin littattafai da yawan gaske, ku duba Tahdhirus Sajidi min Ittikhadh al-Qubur Masajid na hamshakin malami Muhammad Nasiruddin Albani, za ku ga wannan cikakken bayan da sauran littattafai masu yawan gaske. Allah ya tsare.
Malam, wannan ya ce kamar yadda ka ba da kisa, shin babu laifi kenan mutum ya yi rawani da ya yi dogo har ya yana jan ƙasa?
A'a, zai zama da laifi, domin inda ake so iya rawani ya tsaya kada ya wuce. Lokacin ba su daɗe da barin musulunci ba ai, in ba ka manta ba har Hassan ibn Sabit yana musu waƙa ai. Inna dhawa'iba min Fihrin wa ikhwatiha qad mane bayyanu lin nasi sunnatan tuttaba. Abinda Hassan ibn Sabit yake ba, inna dhawa'iba, masu jela, wato kenan rawanin yayi ƙasa. Dan duk hadisin rawani ga baki ɗaya ko ina yake hadisi ne hasan, ba wani ingantaccen hadisi akan rawani. Hadisi ne hasani, wato ba raunan hadisi ba ne, amma kuma ba hadisi ne ingantacce ba. Yin rawani kawai in ɗabi'ar mutanen guri ta nuna yin rawani yana ƙara girma da daraja da karamci, da wani mutum bai kamata a ce bai yi rawani ba, to sai ya yi rawani. Ni dalilin da yasa zan ƙara kare kaina, ko ga ko da wani lokaci ina sanya rawani, na hau kujerar babban malami a Afirka wanda ya kawo karantarwar sunna a fili ko da makiyanta sun ƙi, shine Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Na zauna kan kujerarsa na yi tafsiri. To yanzu duk inda na wuce ko in na zo sai a ce wannan fa ya taɓa riƙe ko halifan Abubakar Gumi ne. To ba ni za a kalla ba, kujerar za a tuno. Shi yasa nake yin naɗi. Amma ban da wannan ni ma sai in zauna kaman ko ba naɗin. Salamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
Barakallah.
Tambaya ta ƙarshe wannan yana tambaya ne ya ce yaya zai yi azumin sitta Shawwal alhali ana bin shi azumin kafara guda 60?
Ai ba za ka yi azumin sitta Shawwal ba, sai ka yi wanda ake binka. Ga haƙƙin Allah ka je kana neman na wani, wato sai ka biya haƙƙin Allah tukuna wanda yake kanka na wajibi. Wannan wajibi ne, wannan sunna ne, wanne ya fi ƙarfi? To wajibin za ka fara. Eh na'am. Haka nan mata waɗanda ana bin su jini abin nan azumin Ramadan saboda biki ko al'ada, haka nan maza ko rashin lafiya, to ba zai yi azumin sitti Shawwal ba sai ya biya wanda ake bin sa. In ma watan ya wuce sai a harbaɗi kuma Allah ya ba mu ladan niyya. Amma bana kan ta wuce, in kuma ya samu sarari sai ya haɗa ga baki ɗaya. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fikum.
To yan uwa, na ga za a mana haƙuri saboda tambayoyin suna da yawa kuma lura da lokaci da aka ɗiba.
Madalla.
To amma kafin mu yi addu'a sai da zaki sanar da ni cewa Malam Rabi'u Umar ya kamata yi ta'aliki akan maudu'in da malam ya magana, amma to rashin sani shi yasa muka fara gabatar da tambayoyi. To insha Allah za mu yi kamar abun magana a taƙaice minti 5 maximum Malam Rabi'u.
In ya gama bayani shi ko zai mana addu'a, sai mu tashi insha Allah.
Jazakumullah khair.
Allah ya
Jazakumullah khair.